Sun ɗaukan mana mutum 50, amma dai mu yanzu abin da suka bamu mutum 18, kuma dukkan su mutum mace 17 sai ƙaramin yaro namiji, dukkan su 18 suka dawo. Ya zan mun rasa mutum 32 kenan. Daga bisani kuma can akwai mata biyu waɗanda suka haifi ƙananan yara, to dukansu ƙananan yaran sun mutu can.
Kenan wa'ancan dai sun tabbatar muku da cewa dukansu an kashe su, mutum 32.
Lalle sun tabbatar mana, su waɗanda na dawo daga cikin sun ce mana babu wani wanda aka baro, su ɗin nan dai su ne an ka ɗauko.
To waɗanda yanzu an ka sako, wane yanayi suke ciki?
Mun ba su miliyan 50 tare da wayoyin hannu guda huɗu da baƙin mai a masko na juyan mashin ɗaya.
Duk matakan da ya kamata mai daraja gwamna ya ɗauka yana ɗauka. Illa dai kamar yadda aka ce dambu ya yi yawa baya jin mai. Amma da iko Allah subhanahu wataala, tun zalunci suke yi, insha Allah Allah zai shiga cikin kuma za a kai ƙarshen su.
A ɗazu ka shiga ƙaramar hukuma, ko in ce ka shiga asibiti, ka ga halin da suke ciki. Wane hali suke ciki yanzu, kuma akwai wani ƙoƙari da gwamnati ke yi na ganin cewa ƙila an ɗan taimaka musu wurin samun lafiyar su?
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Banga dai kamar yadda kake ji, Banga garinmu ne, kuma mazaɓa ce babba daga cikin mazaɓu 11 da muke da su a ƙaramin mulkin Ƙaura Namoda. A kwana-kwanan baya, sama da wata 1 zuwa wata 2 zuwa sama da wata 4 da 'yan kwanaki, Allah ya jarabce mu da iftila'i na harin 'yan bindiga, inda suka ɗauki mutum 50 tsakanin maza da mata da ƙananan yara maza da ƙananan yara mata, kuma suka kashe mutum biyu. So ɗaya daga cikin waɗanda suka kashe magidanci ne, yana da iyali, an kashe shi kuma an je da ɗiyar shi daba. Sannan ɗayan kuma yarinya ce ƙarama a kimanin shekara 7 zuwa 8. So cikin ikon Allah dai, bibiya da bi da kai kuɗin fansa, su jiya dai Allah ya musu mafita.
Kuɗin fansa nawa an haka yi?
Naira miliyan 50.
Naira miliyan 50 a cikin mutum 50 da an ka sace.
Eh.
Kenan kowane mutum an biya naira miliyan ɗaya ɗaya kenan a kai ne.
Kowane mutum yana kan farashin miliyan 1 har da ɗorin wasu abubuwa daban. Don ya ɗorin wasu abubuwa, sun ɗaura wani jangali daban wanda ba shi ba za a kira shi abun tsaba kuɗi ba, illa dai an sa kuɗi an saye shi.
Kamar menene?
Wanda kowa ya sani, wanda waɗanda wuraren da wannan jaraba, wannan ibtila'i ke faɗa ma, sun san cewa yana da wahalar gaske ɓarawo ya ɗauki mutumin ƙasar na ya ce kawo mishi tsaba kuɗi ɗaya. Da yaƙini dai yana ɗaukar abun duk da bai iya shigowa ga gari ya sayi ya sa, saboda ya riƙi ɗan uwanka ya aza maka jangalin cewa sai ka sayi shi ka kai mishi. Domin ba su miliyan 50 tare da wayoyin hannu guda huɗu da baƙin mai a masko na juyan mashin ɗaya. To wannan kuma ya biyo baya ne bayan da muka ba su, kuma sai suka kira ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda suka ɗauka. Da jiya suka ce a zo ga 'yan uwansu nan da suka ɗauka, a zo a ɗauke su, a zo a anshe su ga inda suka aje su. So gaskiya har wa yanzu da muke magana ga da kai, ban tantance cewa akwai wanda an kai ma yankan rago ba. Illa dai suna cewa dai an yi mutane kisan gilla, musamman su waɗanda ibtila'in ya rutsa da su, musamman mata, su ne ke bayyana cewa 'yan uwansu maza da aka ɗauke su tare da su an yi masu kisan gilla, wasu saboda ƙaramin laifi.
A mutum
har yanzu da nake magana da kai ban
Mutum nawa kenan yanzu sun ka sako, ko mutum nawa sun kashe?
Sun ɗaukan mana mutum 50, amma dai mu yanzu abin da suka bamu mutum 18.
Kuma dukkan su mutum mace 17 sai ƙaramin yaro namiji, dukkan su su 18 suka dawo. Ya zama mun rasa mutum 32 kenan. Daga bisani kuma can akwai mata biyu waɗanda suka haifi ƙananan yara, to dukansu ƙananan yaran sun mutu can.
Kenan wa'ancan dai sun tabbatar muku da cewa dukansu an kashe su, mutum 32.
Lalle sun tabbatar mana, su waɗanda na dawo daga cikin sun ce mana babu wani wanda aka baro, su ɗin nan dai su ne an ka ɗauko.
To waɗanda yanzu an ka sako, wane yanayi suke ciki?
Su alhamdulillahi, kamar yadda nake maka bayani, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala sa suka hannun kama waɗanda ‘yan uwan waɗannan da abin na ya shafa, tun daga ɗauko su ba a tsaya ko ina ba sai asibiti da su. Kuma alhamdulillahi sun samu kulawa ta musamman ga wasu daga cikin ‘yan uwan waɗanda abin ya shafa. Don haka yanzu kowane na ɗakin magani yana shan magani a asibitin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda.
A dama ku a nan Banga kun taɓa fuskantar irin wannan matsalar, ko kuma ƙila sun nemi ku yi sulhu da su ne kun ka ƙi yi?
So ba na ce ba gaskiya, wannan shine a karo na farko da muka fuskanci jaraba makamanciyar wannan. Sannan kuma mu ba mu taɓa fuskantar wata jarabawa ba makamanciyar wannan. Sannan kuma ba mu taɓa wani masayi yawu da su ba har wanda zai sa su nemi mu sulhu. Ina ganin sulhu dama yake ba waɗanda sun ka matsa masu su nemi su sulhu da su. Su wannan ne kamar shine karo na farko da mun ka fuskanci wannan jarabawa inda sun ka muna wannan.
A waɗannan mutane naku da duk sun kai garkuwa da su wa, shin cikin garin Banga sun ka zo sun ka kwashe su, ko kuma a kan hanya sun ka haɗu su sun kai garkuwa da su wa?
Ko ɗaya, cikin Banga suka zo suka ɗauke su.
To a lokacin da sun ka karɓe su, ba a samu ƙila sun yi unhwani da ƙarfi ne wurin abun gansu, ko kuma dai salon alon sun kauce da suwa?
A'a, sun yi amfani da ƙarfi, sun yi amfani da ƙarfi don jami'an tsaro na soja, 'yan sanda da askarawan jihar Zamfara sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wurin ganin sun daƙile su. Su amma lokacin da suka tare su, su sun riga sun fita gari. To amma dai hakan bai sa aka kama wani ɗan ta'adda ba ko wani ya kuɓuta cikin waɗanda suka ɗauka.
Tun da ka ce watanni kusan 4 da garkuwa da waɗannan mutane, lokacin da suna hannun 'yan bindiga, akwai wani ƙalubale da kuma ƙara gani ga su 'yan bindigar sun kai yunƙurin su dawo, ko kuma ƙila ce a ƙaro muku jami'an tsaro ganin cewa ga abin da ya faru can?
Gaskiya babu wani ƙalubale da muka fuskanta tsakaninmu da su. Su dai suna kan tsayansu akan sun ɗauki mutane kuma sai an ba su kuɗi suke iya sakin mutane. Su wannan kenan ƙalubale ya mun fuskanci ƙalubale wurin haɗa waɗannan kuɗi, don mafi yawan waɗanda abin ya faɗa ma mutane ne masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Su kusan wasu duk sun rasa ma, mafi yawa duk sun rasa abubuwan su, kama daga dukiya, ƙaddarori, duka an saida don zuwa nemo fansa waɗannan bayan Allah.
A to tunda 'yan bindiga sun muku wannan aika-aikar, akwai wani tallafi ko kuma ƙarin jami'an tsaro da aka kawo muku lokacin da su waɗannan 'yan bindiga suka kwashe waɗannan mutane naku?
To har yawa yau dai lokacin da abun ya faru ba mu mun dai magana, mun samu zaunawa da mun yi maganganu da shi musamman shugaban rundunar 'yan sanda ta Ƙauran Namoda, DPO kenan. Ya yi jaji lokacin da abun ya faru, kuma lokacin da abun ya faru da daddare muna ta magana da shi, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙarin kai agajin gaugawa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda muka yi ta magana da su wurin ganin ya ba mu agajin gaggawa gaskiya.
Yanzu takamamme me kuke buƙata a musamman ɓangaren jami'an tsaro da ita kanta gwamnatin jihar Zamfara?
Eh, muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara da dubi halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki, musamman wannan yanki namu na Zamfara ta Arewa da musamman ƙaramar hukuma ta Ƙauran Namoda. Idan za mu duba, ba wai garin Banga ɗaya ba, garuruwa da dama maƙwabtanmu, Kyambarawa, Kuriya, Maguru, duka suna fuskantar waɗannan abubuwa, ba wai namu ɗaya ba ne. So ni ina kira ga gwamnati akan ta dubi halin da al'umma suke ciki, ta kula da al'ummarta. Ba wai lalle sai ta ba mu kuɗi ba, mu ba ma cikin mutanen da muke buƙatar sai an ba kuɗi. A in dai an ka kula da yi matsalar tsaron al'umma, to ni na da yaƙinin in za a ba mu tsaro, babu wani ɗan banga da zai zo ya tsaye cewa sai gwamnati ta ba shi kuɗi. Mu ba shi ne damuwar mu ba. Muna kira ga gwamnati dubi halin da al'umma wannan yanki suke ciki na ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, musamman mazaɓun da na hito yankin Ƙaura Namoda ta Kudu, halin da suke ciki. Ina kira ga gwamnati don Allah ta duba, ta mai da hankali akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro.
To muna godiya, Allah saka da alheri, na gode.
Na gode.
Kuma Allah ya kawo mahita ta gari. To, ok, na gode. Allah, kana da wani hoto na shaidar garin Banga ko wani abu dai akan abin da shafi garin?
Bari zan duba, zan iya sama shi ta WhatsApp.
A in za ka samin kamar kai ka da wannan lamba haka WhatsApp ko da waccan MTN ɗin taka?
Wancan MTN ɗin dai.
To na ma magana gare shi, sai ka samin. Sai ka same, za ka ga wata lamba can na ma magana da ita. Wannan lamba ba da ita, wannan lamba ina WhatsApp da ita, amma dai sun yi bani ɗina kusan wata guda. Na gode, Allah saka da alheri. To na gode.
Sunana Manir Haidara Ƙaura, shugaban majalisar ƙaramar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda.
A honorable, gashi wani ibtila'i ya faɗa ma al'ummar ka. Ya ka ji da ka ji wannan kusan ibtila'i wanda ya girgiza al'ummar jihar Zamfara da ma duniya baki ɗaya?
To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne da ban tsoro a cikin al'umma, a ce rayuka sun salwanta kusan rayuwa 38, a wanda muna cikin jimami, muna cikin tashin hankali, muna cikin alhini na irin wannan ibtila'i da ya faɗa ma al'umma mazaɓar Banga, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka rasa rayukansu Allah ya karɓi shahadarsu, waɗanda kuma suka rage Allah ya dawo musu da lafiyarsu kuma ya tsare gaba.
Amin summa amin. An ce waɗannan mutane sun kwashe kusan wata 3 zuwa 4 hannun 'yan bindiga kafin wannan abu ya kasance. A ko kun samu labari can baya abin da ya faru? Cewa
Eh to, kamar yadda aka sani, shi dai harin 'yan bindiga a lokuta zuwa lokuta ba abu ne baƙo a jihar Zamfara. Wannan shine shekara cikin ta 14 ana aiwatar da shi, kuma gwargwado wannan gwamnati ta mai daraja gwamnan jiha Dr. Dauda Lawal tana bakin ƙoƙarinta yayin da ta haramta ma kanta a ce babu sulhu ga waɗannan 'yan ta'adda. Duk cikin matakai ne na samun nasara domin ya zama an kai ƙarshen wannan 'yan ta'adda. La'akari da yadda ba su da amana, duk lokacin da gwamnatocin da suka gabata sun yi irin wannan zama da su na yarjejeniya da su, amma sai su karya alkawali, tunda ba mutane ba ne waɗanda suke da alkawali, ba su san zaluman mutane ne, suna kashe al'umma kuma suna ɗaukar al'umma suna tafiya da su daji domin karɓar kuɗin fansa. So irin wannan ba su da wani abu da ya rage da su face a fuskance su kuma a fatattake su da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan gwamnati tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta. Duk matakan da ya kamata mai daraja gwamna ya ɗauka yana nan yana ɗauka. Illa dai kamar yadda aka ce dambu ya yi yawa baya jin mai. Amma da ikon Allah subhanahu wa ta'ala, tunda zalunci suke yi, insha Allahu Allah zai shiga cikin kuma za a kai ƙarshen su.
A ɗazu ka shiga ƙaramar hukuma, ko in ce ka shiga asibiti, ka ga halin da suke ciki. Wane hali suke ciki yanzu, kuma akwai wani ƙoƙari da gwamnati ke yi na ganin cewa ƙila an ɗan taimaka musu wurin samun lafiyar su?
Eh to, dama tun lokacin da aka kai su asibiti na ba da umarni na cewa a yi maza-maza a kai musu abinci, kama daga ba su shayi da madara domin ya buɗe musu ciki.
Cikin su, la'akari da yadda suka sha wuya, duka sun fita hayyacinsu, kuma mun ba su abinci bayan shayin, kuma muka aka ba nan take na ba da umarni aka ci gaba da treatment nasu na harkar magani. To yau kuma da safe na shiga domin in ƙara duba su, sai muka tarar mafi yawa daga cikinsu iyalansu hankalinsu ya tashi ƙwarai da gaske, sun ɗauke su zuwa gidajensu domin su ci gaba da kula da su. Wanda suka rage kuma na je na duba su, kuma su ma a ci gaba da ba su magani da kuma abinci, kuma mun tallafa musu gwargwado a level na ƙaramar hukuma. Wanda kuma shi ma mai daraja gwamna ya shiga damuwa kuma ya jajanta, ya bani saƙon in jajanta ma al'ummar a garin Banga da kuma al'ummar Ƙauran Namoda gaba ɗaya, kuma ya bani tabbaci cewa gwamnati za ta ba da kulawa ta musamman ga wayannan bayan Allah. Haka kuma gwamnati za ta ƙara ƙaimi wajen ganin cewa ta daƙile wayannan 'yan ta'adda. Wannan al'amari ya yi ƙamari ƙwarai da gaske, amma dai da ikon Allah subhanahu wa ta'ala ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za a ci gaba a gwamnatance a ci gaba da ɗaukan matakan da suka dace don a ga cewa an daƙile wayannan 'yan ta'adda.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.